Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku hira da aka yi da ɗaya da babban sakatare na hukumar kula da babban birnin tarayya na Abuja, wanda a game da raɗe-raɗin da aka ji na cewa ministan babban birnin tarayya na Abuja ya ce zai rushe wani ɓangare daga babban masallacin ƙasa don a yi hanya. Inda insha Allahu a yanzu za a ji tattaunawa da aka yi da wannan babban sakatare, inda ya tabbatarwa da mutane cewa lallai wannan magana fa ba haka take ba, baza babu wani sashe daga cikin babban masallacin ƙasa da za a rushe, ba haka maganar take ba, inda babban sakatare ya yi cikakken bayanin abin da yake faruwa, inda ya tabbatar da duniya cewa babu wani waje a cikin babban masallacin ƙasa da za a taɓa. In Allah ya yarda, ku biyo mu yanzu dai a wannan tasha mai albarka don jin yadda aka tattauna da shi wannan babban sakatare na hukumar kula da birnin tarayya na Abuja, a ji sahihin labari daga bakinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Gani nan da babban sakatare na hukumar kula da babban birnin tarayya Abuja, Injiniya Shehu Hadi Ahmad. Ranka daɗe, me za ka ce ne? Shin akwai aikin wata hanya ce da za a yi a Abuja wacce watakila za ta iya shafar ɓangaren babban masallacin Abuja da ke tsakiyar birnin?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hakikanin gaskiya, wasu bayanai da suka yi ta yaɗuwa an ba da wannan fassaran umarnin da ministan birnin tarayya da cewa ya bani ni a matsayin babban sakatare na kula da raya birnin tarayya na Abuja, wato FCDA, cewa wa'adi na awowi 24, wato kwana guda, in zo in faɗi bayani akan abun da ya shafi wai rusa masallacin babban masallaci ta Abuja. To har ga Allah, wannan bayani, wannan magana ba haka take, babu kwatankwacin abun da ya shafi haka. Abu kuma ya taso ne a lokacin da kwamiti na kula da ita babban masallaci na ƙasa ƙarƙashin jagorancin mai martaba Etsu na Nufe, wanda shi ne shugaban kwamiti ɗin, da sauran membobinsa suka kawo ziyaran ban girma ma shi ministan birnin tarayya domin su nemi alfarman a janye wai wannan ƙuduri na za a ƙwace, ba ma za a ƙwace ba, domin an buga ne a jarida cewa an kwakwace filayen da ba a gina su ba a birnin tarayya, musamman wanda suke babu wani, ba su je aka nemi approval ko na taswiran abin da za su yi, za a gina a wannan filayen ba. To filayen masallaci, babban masallaci guda biyu, ba wai inda masallacin suke ba, wasu filaye ne wanda suna nan a cikin, suna dai kusa da masallacin. Ɗaya cikin wani rami ne wanda masallacin ta kudirin za a gina babban manyan irin manyan shaguna da ake ce shopping mall ɗin nan, amma ba su gama ba. Wannan ba ta da wani damuwa abin da ya shafi ko ginin hanya ko abin da taswiran raya birnin tarayya ta shafa. Akwai wani fili na masallacin wanda yana kusa da Tsallaken hanya da inda ake kira Shehu 'Yar'adua Center ɗin nan.
Babban ɗakin taron nan na
Tsakanin babban ɗakin taro na Shehu 'Yar'adua. Tsakanin wannan babban ɗakin taron da babban masallaci inda ake da gefen harabar masallaci, inda ake da gefen su gidan liman da kuma shi ma ɗakin taro na masallaci, akwai wani babban fili.
Wato dai fili nan na arewa da masallaci.
To, arewa, don ina tsoron kan na yi amfani da Yawa, wato arewa da masallaci akwai babban rafi kafin filin.
Eh, arewa ne.
In ka fito ta gefen masallaci, za ka tsallaka wani gada, sannan ka zo wani fili inda kama ana tara.
Wato wani ma kwari ma ya raba ma masallacin da wannan filin.
To, daga wannan kwarin akwai babban hanya, hanya ce wanda ta express ne, don hanya ne mai ba wai togaye ba ne ma, menene
layi ɗaya ya huɗu, kuma layi ɗaya ne ake bi.
Yawwa.
Eh, tafiya ne kawai.
To, saɓanin tunanin mutane ko cewa akwai hanyar da za ta zo ko ta ɗauki wani jikin masallaci ko wani ɓangaren ko sashen masallaci na yanzu, ko kusa ba haka ba ne. Wannan gefen inda aka ɗauka an ba mu masallaci wani fili, tintinin ma wannan ba da masallaci wannan filin an yi shi a cikin kuskure. Da taswira ta zo ta nuna cewa yana cikin abun da daga gaba za a zo a yi wannan babban hanya wanda na ce express ne, sai muka ba da matashiya cewa fa ya kamata a samu wani guri a bama masallaci don hanya zai ɗauki wannan gefen, ba wai inda masallaci yake a yanzu ba ne ko kusa. Gefe ne fili wanda ita kanta masallacin ba wai ta nemi wannan filin don faɗaɗa masallaci ba ne, don ta gina waɗansu shaguna ne da kuma irin makaranninsu hakan nan.
Yawwa, wato dai wasu abubuwa watakila na samun kuɗaɗen shiga da Harkokin
shiga da fita, yawwa. To, mu kuma a matsayinmu na musulmi, kuma Allah ya ɗora mu a kayin muna alaƙa da kula da raya birnin tarayya, mun ga muna da hakkin kar mu bari a zo a zubi na kuɗin jari na masallaci a irin guri mai kama haka, daga baya a zo wani dalili ya kawo za a gina hanya a ɗauka, saɓanin irin abin da ya taɓa faruwa a gurin inda ake da flyover na gurin Mabushi. Akwai ma'aikatan ayyuka na tarayya. Daga cikin abin da aka rusa don a ajiye wannan flyover a wannan matattaran hanya na Mabushi shine an rusa daga cikin shagunan block ɗaya na ma'aikatan ayyuka na tarayya. A gefe na akwai wani gidan mai wanda shi ma da an hana, an musu togashen cewa watakila fa in an zo yin wannan abin da ya shafi flyover nan zai shafi mai gidan man ya yi buris da shawarar da aka bashi. To kaga da aka zo yin wannan, dole aka rusa wannan. Aka wancan ma a lokacin fa gwamnatin soja ne, don na sa lokacin gwamnatin Abacha ne. Jeremiah Useni yana ministan birnin da shi ya bama shi aka ba da togaciya ma ministan kula da ayyuka a lokacin nan, marigayi General Adisa. Suka je aka gina abin a inda take yau. Da lokacin da ya kama za a yi wannan, don yadda tsarin yake dole a kaga an rusa shi. To irin wannan togashiyar ne muka ba ma masallaci kar a bari a yi wannan ginin a lokacin da muka ga wannan wurin shekara 3 ko 4 da suka wuce, lokacin ma yana matsayin darekta ne. To Allah bai an samu an ba da musayan Inda ya dace ba. Sai zuwan wannan gwamnati kuma ta zo ta an karɓe wannan, menene, revoke ne?
Sokewa ne.
An soke wannan filin. To abunda kwamitin kula da masallaci, babban masallaci suka zo shine, to ai abun dama su suna da matsala da hukumar kulawa da birnin tarayya kan cewa akwai hanya da za ta zo daga nan gaba. Saboda haka suka tsaye da abin da suke so. Su nasu ba magana ne abin da ya shafi wai ko sun yi biris da aikinsu ba ne, balantana a karɓe a hannunsu. Suna jira ne a ba su musanyen da aka yi musu alkawari. Shine ministan ya ce baya da wannan labari, kuma musamman tun da ma abu ne ya shafi na masallaci da kuma abin da ya shafi na ɓangaren su wancan abokanan zaman mu ma, duk abu ne wanda a ƙarƙashin gwamnatin Obasanjo an riga an ce wa'innan suna ƙarƙashin kulawan abu na ƙasa ne, don gurare ne wanda suka shafi abu na na ƙasa baki ɗaya.
Wato gine-gine ne na ƙasa baki
So maganan ma a ce za a karɓe su ma bata taso ba. Ministan sai ce ya an dakatar da wancan ƙuduri na za a karɓe ɗin a wancan guda ɗaya wanda ba ta da matsalan hanya. A wannan mai matsalan hanyar ya ba da umarnin nan da awa 24. Awa 24 ana nufin kashe gari a tabbata an zo min da bayanai ina za a yi a samo wanda za a musanya abinda hanyan ya shafa ɗin. Mu je ma in an je an ɗauki abin da ake buƙata, inda saura za a bar sauran
masallacin a yi abin da
kuma zuwa kashe gari haka muka je muka samu bayanai da sauransu muka kawo tare da sauran makarrabai na ayyukan da ya shafi na 'yan tsare-tsare da kuma na injiniyoyi. Haka muka je muka kawo wannan bayanan da shi ya gamsu da bayanin da muka masa, ya ba mu umarnin a je a tabbatar da an wanzar. Muka haɗu haɗin zaman gwiwa da jami'an masallaci, babban masallaci ɗin, muka ba da bayanai akan cewa lalle lalle ga umarnin da minista ya bada, sannan ga iya hoɓɓasan da muka yi an samu yadda aka yi aka warware wannan bayanan. A yanzu abin da nake faɗa maka, mun riga mun samu wannan amincewarsa, mu je mu samu fili da za a bada na musanya. Ana nan an saura kiris, insha Allah a zo a ce gashi an samu ya bada wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, an ɗauki abun da ya kama in hanyar an tasan mai ga abun da za ta ɗauka. Abun da ya rage a bayanan da muka kai masa wanda muka nemi ya bada
amincewa,
amincewa shine abun da ya rage a bar ma masallaci, kuma ya amince an bar ma masallaci. So yanzu abun da ya rage kawai mu samu cikakken gurin da za mu zo a ce ga saboda abin da aka rasa nan gashi an samu guri kaza, abun da kudirin da masallaci ta so ta yi a wancan karon a wannan gurin duk dai da bai zai samu gaba ɗaya ba, ga shi ya samu. Saboda sun zo da tsari mai kyau na babban wuri ne wanda a wanda suka ba da filin in ana sharaɗi bayan farkon ma ba kan ka'ida ba ne, don kafin a bada ya kamata a yi bincike. Taswiran wannan hanyoyin fa ana magana ne na tun 1982. Ba fa wai ana maganan wai a
tun zamanin marigayi Shehu Shagari.
Tun zamanin marigayi Shehu Shagari, musamman abin da ya shafi birnin tsakiyar birnin tarayya ne. To kaji bayanan da suke akan gaskiya, dukkanmu mu musulmi ne, mun san muhimmancin abin da aka sa a gaba ake ƙoƙarin yi, ba yadda za a ce mu za mu bari a amfani da mu a cutar da addini. Ai wannan abu ne na ka yi wa kanka. So kaji gaskiyan abin da ake kayi kenan. Kuma daɗinta mun samu ainihin su jami'an masallaci da muke aiki da su suna da cikakken fahimta. Shi kansa shugaban kulawa da babban masallacin shi Etsu Nupe yana da cikakken fahimtar menene yadda aka je aka yi zama da shi minista da kuma irin umarnin da ya ba da. Zuwa yanzu babu wani abin da zan ce maka matsala ce a gare mu, amma yana da kyau a samu wannan kyakkyawan fahimtar cewa babu mai kaman abu mai kaman da cewa an ba da umarni, babu labarin, babu inda aka yi magananta da minista da jami'an masallaci ko kuma wai da ni, babu umarni ko na rubutu ko na furuci ko na mai, babu haka ko kaɗan.
Ba labari kwata-kwata.
Masallaci tana nan daram kuma za ta yi ta zamanta daram, babu wani abu mai kamar haka, alhamdulillah.
Ranka daɗe, in Allah ya yarda, ina ga shi kenan. Sai dai watakila kwanaki mun ji labarin akwai ma wasu filaye a tsakiyar birnin dama waɗanda mutane suka bar su kawai kamar ba ma na kowa ba ne. An ce za a ɗau mataki ko su gina ko a karɓe su suma.
To duk irin wannan ne, wa'innan filayen ba wai za a karɓe ba, ai amma zana su a jaridu, an watsa bayanan cewa an ba su wa'adin sati 2, in ba su zo suka menene wannan ba, yawwa, an karɓe wa'inda babu wannan abu mai kama haka, an riga an ce an soke su.
Soke. Nemi izinin zanen wajen da za su gina.
To ba wai a cikin tsakiyar birnin tarayyan ba, a cikin sauran gundumomi ma na birnin tarayyan akwai su da yawa wanda baka da wani dalili an ba da filayen na ana maganan wayansu sun haura shekaru 20 ko 30 suna riƙe da fili, suna ta bari ne hawan
Kuɗi
farashin fili kawai, ya saya a hannun wannan, ya sai da wannan, yana jira sai ta su ba gina su suke ba.
su ci riba.
To kaga wannan ana ta barin cikin birnin tarayyan da kaman dazuzzuka.
Eh, tsakiyar garin sai ga kamar daji ma kake bi.
Ya wa zai kaman daji. To wannan shine shi sabon minista ya ce ba zai bari haka ba, kuma ƙudiri ne wanda duk ministoci na baya sun yi ta wannan ƙoƙarin cewa su ga kan cewa duk wanda bai gina ba a ba da wa'adi. To shi ya zo da wani wannan ne na kar ka maɗauka fa ko ana kaman wasa ne da wannan magana na gaskiya ne, in ba a yi ba ya riga ya ba da umarni ma sashi na kulawa da filaye na birnin tarayyar su soke irin wannan. In kun je kun mai da gurin ana wani amfanin da bai dace ba, hukuma ta 'yan rusau na birnin tarayya suna nan suna ta aikinsu. Abin da ke ta faruwa kenan.
Injiniya Shehu Hadi Ahmad, mun gode ƙwarai da gaske. Sai mun samu wata dama kan wani abu kuma za mu sake ƙwanƙwasa ƙofa don mu tattauna da kai.
To masha Allah, ba damuwa, alhamdulillah.
Masha Allah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, babban sakatare na hukumar kula da birnin tarayya na Abuja kenan aka saurara a yayin da aka tattauna da shi game da maganar da ake ta ji na cewa ministan babban birnin tarayya wato Nyesom Wike yana so ya rusa wani ɓangare daga cikin babban masallacin ƙasa don a yi hanya, inda an ji yacce babban sakatare ya nuna wa duniya cewa ya nuna al'umma cewa sam wannan magana ba haka take ba, babu wani waje da za a rusa a cikin babban masallacin ƙasa da ke Abuja wanda a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari yake limanci, inda an ji dai cikakken bayanin da ya yi ya kawo na abin da yake faruwa. Masha Allah, da fatan al'umma za su gamsu da wannan magana da shi wannan babban sakatare ya yi. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.